Assalamu alaikum everyone, yau za mu yi magana kan genotype. Yana da matuƙar muhimmanci a ce mutum ya san genotype ɗin shi. Idan ka san genotype ɗinka, ka rubuta mana a comment section. Ni dai nawa AA ne, thank God. Wannan chart ɗin da kuke gani yana nuna waɗanda za su iya yin aure ba tare da matsala ba, wato genotype ɗinsu is compatible, da kuma waɗanda za a ba ma shawarar su haƙura da auren domin gudun matsala. Ilimi ne Allah ya ba wa mutane na gano hakan, saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Kuma duk wannan faɗakarwan da ake ana yi ne domin a kaucewa haihuwan 'ya'ya masu sickle cell disease, wato a kaucewa haihuwan sicklers. Wato ba wanda zai gaya ma tashin hankalin da yake tattare da haihuwan ɗa sikila sai waɗanda suka haifi sikila. Na ɗaya dai ga zaman asibiti, za ku yi ta zaman asibiti ko da yaushe saboda yaron kullum yana cikin ciwo. Na biyu ga kashin kuɗi, ko kana da kuɗin ma za ka wahala balle wanda baya da kuɗin. Na uku ga tausayin yaran, ka haifi yaro kullum yana cikin azaba, dole ka tausaya mishi kuma dole ka shiga tashin hankali da ruɗani. Daga nan har ku fara zama frustrated. Kafin ka yi aure ka san genotype ɗinka, sa'annan idan za ka yi aure ka auri wanda ya dace ka aura. Ba wai lallai duk AS ya auri AS sai sun haifi sikila ba, a'a. Amma chance na a haifi sikilan is very high. Saboda haka kar ku bari ku shiga one chance. Mafita a nan ita ce kowa ya san genotype ɗin shi. At least mutum ya yi genotype sau biyu a gurare daban-daban domin ka yi confirming result ɗinka na farko. Sa'annan duk lokacin da kika gan ko kuma ka gan wacce kake so, first thing first ka tambaya meye genotype ɗinki ko kuma meye genotype ɗinka. Idan genotype ɗinku ya yi za ku iya yin aure, fine and good, idan bai ba ku haƙura kowa ya kama gabansa. Allah ya sa mu dace.